Ta ƙera makaman kare sararin samaniyar ta da fasahar Amurka bayan tattaunawa mai armashi da Volodymyr Zelensky a taron ƙawancin NATO da aka yi a Ankara. A Najeriya, ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin ƙasar ta ƙaddamar da wani kwamitin amintattu da za su jagoranci tafiyar da gidauniyar ayyukan samar da tsaro ta yankin Arewa da gwamnonin suka kafa.
Wani zama da muka yi ran 2 ga watan Disamba, muka aminta da cewa za a kafa wannan gidauniya ta harkar tsaro. Yanzu kuma ta tabbata da kaddamar da kwamitin amintattu waɗanda su za su gudanar da wannan gidauniya.
A gefe guda kuma, wasu ƙungiyoyin 'yan arewar mazauna kudancin Najeriya sun buƙaci a gudanar da bincike bayan da gwamnatin jihar Osun ta nuna fargaba kan kwararar 'yanci rani daga arewa zuwa wuraren haƙar zinare a jihar, wuraren da ake fargabar ka iya zama mafakar 'yan fashin daji.
Wannan maganar da muke ji ta wajen gwamna na maganar mutanenmu, to abin ya kamata a duba. Mu ba ma tare da bara gurbi. Duk wanda yake ya saba dokar Najeriya zai cutar da abu, mu muna goyon bayan cewar a dilin da shi.
To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu labaran bayan shan labaran duniya daga bakin Rabi'atu Kabir Runka.
Shugaba Trump ya yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar Amurka ta kai wa Iran munanan hare-hare cikin dare bayan da ya sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar zaman lafiya da suka cimmawa da Iran ɗin. Trump ya bayyana haka ne a wajen taron ƙungiyar tsaro ta NATO a Ankara, inda ya kira shugabannin Iran da marasa dattako bayan da suka kai sabbin hare-hare a mashigar Hormuz.
After saying the ceasefire is over, but that his negotiators
Wakiliyar BBC ta ce duk da ya bayyana cewa yarjejeniyar ta zo ƙarshe, sai dai ya ce masu shiga tsakani na iya ci gaba da tattaunawa, duk da dai ya ce hakan ka iya zama ɓata lokaci kawai. Gidan talabijin na gwamnatin Iran ya ce ƙasar za ta mayar da martani ne ta hanyar rufe mashigar Hormuz ɗin. Farashin mai dai ya ƙaru da kashi 5% bayan da ƙasashen biyu suka ci gaba da kaiwa juna hare-hare. Shugaba Trump ya ce shi da takwaransa na Ukraine Vladimir Zelensky yanzu suna da kyakkyawar fahimta juna, inda ya yi wa Ukraine alkawarin ba su damar kera na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami na Amurka. Hakan na zuwa ne bayan tattaunawar da shugabannin biyu suka yi wajen taron ƙungiyar tsaro ta NATO.
Donald Trump seemed impressed with how Ukraine is defending itself.
Wakiliyar BBC ta ce Trump ya yaba wa Ukraine bisa jajircewa da ta nuna wajen kare kanta daga hare-haren Rasha. Amurka za ta bar Ukraine ta kera wa kanta makaman domin kare kanta daga munanan hare-haren Rasha, sai dai hakan ka iya ɗaukar lokaci. Shugaba Zelensky ya sha nana ta cewa samfarin makamin na Amurka ne kadai zai iya kakkaɓo makamai masu linzami da Rasha take harba masu. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya bayyana cewa ƙungiyar ƙawancensu ta ƙara ƙarfi fiye da kowane lokaci. Ya shaida BBC cewa ƙasashen Turai sun shirya fuskantar dukkan wata barazana ta Rasha saboda sun ƙara yawan kuɗaɗen tsaron ƙasashensu da suke kashewa cikin gaggawa.
So we are delivering, and now we have to ramp up the defense
Ya ce muna sauke nauyin da ke kanmu, kuma yanzu dole mu ƙara ƙaimi wajen ƙera makamai da kuma tabbatar da cewa muna ci gaba da taimakawa Ukraine. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce sun nuna wa juna ƙauna da haɗin kai sosai a taron, duk da cewa tun a farko ya soki wasu shugabannin ƙasashen ƙungiyar saboda abin da ya ce rashin goyon bayan su ga yaƙin da ya da Iran. Trump ya kuma sake jaddada burin sa na ganin Amurka ta mallaki tsibirin Greenland. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rasha ta haramta fitar da iskar gas yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da nuna fushinsu kan ƙarancin mai a gidajen man ƙasar sakamakon hare-hare ba kakkautawa da Ukraine ta riƙa kaiwa a matatun man Rashar. Wannan watan ne ya kamata Rasha ta fara fitar da gas zuwa ƙasashen waje. Shafukan sada zumuntar Rasha sun cika da bidiyon fusatattun direbobi da ke bayyana irin wahalar da suke sha wajen samun mai. Dama dai tuni Rasha ta haramta fitar da fetur da kuma man jirgin sama. BBC ta ce yawan mutanen da ke bibiyar shirye-shiryenta a faɗin duniya a kowane mako ya haura miliyan 500 a karan farko tun bayan fara tattara irin waɗannan bayanai. BBC ta ce wannan adadi bai hada da masu sauraro da masu kallo a Birtaniya ba, kuma ya nuna ƙarin kashi 11 cikin 100 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. BBC ta ƙara da cewa kusan kashi 70 cikin 100 na wannan adadi na fitowa ne ta hanyar sashen Turanci da kuma fiye da harsuna 40 da ake watsa shirye-shirye da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaida Rabi'atu Kabir Runka da karanta labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Jamus. A Jamus ɗin an yankewa wani likita mai kula da marasa lafiya masu fama da cututtuka masu tsanani hukuncin ɗaurin rai da rai saboda kashe mutane 15 daga cikin waɗanda yake kula da su. Wata kotu a Berlin ne ta same shi da laifi na kashe mata 12 da maza uku tsakanin watan Satumbar 2021 da Yulin 2024. Hukumomi na ganin cewa waɗannan kashe-kashen na iya zama kaɗan ne kawai daga
cikin ajalinsu ba. Masu shigar da ƙarar sun ce likitan na yi wa marasa lafiyar allurar da ke haddasa musu mutuwa idan ya je duba su a gida ba tare da sanin su ko amincewa ba. A lokuta da dama yana banka wuri wuta domin goge duk wata shaida da ka iya kai ga gano shi ya aikata hakan. A watan Yulin shekarar 2024 gabanin kama shi, masu shigar da ƙarar sun ce ya kashe marasa lafiya biyu a rana guda. Ɗaya tsoho ne mai shekara 75 wanda ya kashe a gidansa da ke birnin Berlin, sai kuma wata tsohuwa mai shekara 76 a kusa da Berlin. Ya kuma yi ƙoƙarin ƙona gidanta amma hakan bata faru ba. Duk tsawon lokacin da aka ɗauka ana shari'ar na kusan shekara guda, likitan bai taɓa cewa uffan ba. To amma a watan da ya gabata ya amsa laifin kashe 12 daga cikin marasa lafiyar wanda yake kula da su. Ya kuma shaida kotun cewa ya gamsar da kansa yana yin abin da ya dace ta hanyar kare su daga wahala da kuma raunin jiki. Ya kuma ce ya nemi afuwa kan wahalar da ya haddasa musu. Hukumomi dai suna zargin ya kashe ƙarin wasu marasa lafiyar. A halin yanzu kuma masu shigar da ƙara na ƙara bincike kan mutuwar ƙarin marasa lafiya 76. Kafafen yada labaran Jamus dai sun ce in dai har aka same shi da laifin, hakan zai zama gagarumar shari'ar kisa da gangan mafi girma a tarihin ƙasar. A farkon fara shari'ar dai 'yan uwan mamatan sun ce sun gagara yadda da abin da ya aikata. Mahaifiyar ɗaya daga cikin su mai shekara 25 wadda ya kashe a shekarar 2021 ta fashe da kuka a kotun, inda take cewa 'yarta bata taɓa cewa ba ta son rayuwa ba duk wada halin jinyar da take ciki. Shi ma ɗan wata tsohuwa mai shekara 72 da likitan ya kashe a shekarar 2024 ya ce mahaifiyarsa na fatan ganin ta samu lafiya da kuma ci gaba da rayuwa, inda take shirin zuwa yawon shaƙatawa a Baltic tare da 'yar uwarta. A yanzu dai an soke lasin aikinsa na likita da kuma garkame shi a gidan kaso kafin a yanke hukuncin ƙarshe a nan gaba.
Rahoton Badriya Tijjani Kalarawi kenan. A Najeriya, ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar ta ƙaddamar da wani kwamitin musamman na amintattu da za su jagoranci tafiyar da gidauniyar tsaro ta yankin Arewa da gwamnonin suka kafa. Kazalika, gwamnonin jihohin arewacin sun sake nanata ƙudurinsu na ganin an magance hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da suka addabi al'ummomin yankin. Wannan dai na daga cikin batutuwan da gwamnonin suka cimma a wani tsaro da wato a wani taro da suka gudanar yau a Kaduna, kamar yadda za ku ji a rahoton da Yusuf Tijjani aiko mana daga can.
Gwamnonin jihohin arewacin ƙasar sun ce ƙaddamar da kwamitin amintattun mai wakilai da suka fito daga jihohi 19 na arewacin ƙasar wani ɓangare ne na ci gaba a matsayar da suka cimma a watannin baya na kafa gidauniya ta musamman domin ƙarfafa tsaro a yankin. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe shine shugaban ƙungiyar gwamnonin, ya kuma yi min ƙarin bayani.
Taron yau ba na gwamnoni ne kaɗai ba, mun yi haɗaka da sarakuna a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi Sultan Sa'ad Abubakar da shugabannin majalisar sarakuna na dukkan jihohinmu na Arewa. Saboda haka taro ne na haɗaka tsakanin gwamnoni da kuma sarakuna. Na biyu, zaman da muka yi ɗin tun wani zama da muka yi ran 2 ga watan Disamba na shekarar 2025 muka aminta da cewa za a kafa wannan gidauniya ta jihohin Arewa da ya shafi tattalin harkar tsaro. Kuma alhamdulahi, kamar yadda muka yi niyya muka fara, yanzu kuma ta tabbata da ƙaddamar da kwamitin amintattu waɗanda su za su gudanar da wannan gidauniya ta kyautata ko kuma samar da tsaro kyakkyawa a arewacin Najeriya.
Ƙungiyar gwamnonin dai ta ce kwamitin amintattun da zai gudanar da tafiyar da gidauniyar zai kasance ne ƙarƙashin jagorancin shugabanni biyu da suka hada da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Alhaji Mahmud Yaya.